أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
A yau muna Litinin 11 ga watan Sha'aban, hijira 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan biyu, shekara ta 2025 miladiya. Karatunmu na Bulugul Maram daga masallacin marigayi Alhaji Hamza Mai Turare, Allah ya ji kansa da rahama. Yau za mu zama na 32, kuma in ba a manta ba muna cikin babi da yake magana akan adabu qada'il haja, ladaban biyan buƙata. Wato addinin musulunci bai bar mu wato mu yi komai a kai tsaye ba da ka, komai sai da ya koya mana. So yanzu muna wani zamani da zaka ga mutane suna ƙoƙarin wai raba rayuwa da addini, ko kuma a ce wai ga wani guri da zaka shiga wai addini ya bakka ka shiga ka fito sannan sai ka, ko an lura, sai a ce sai ka ji suna cewa, wato misali kamar yanzu harkar shugabanci, sai ka ji ana cewa ai siyasa daban addini daban. An fahimta? A wannan ƙarya ne. Babu wani guri da babu wani abu da musulunci ya bar musulmi ya yi shi daga. Shi yasa Malam Abdurrahman al-Akhdari ya ce a cikin Ahlari, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi fihi. Bai halatta ga baligi mai hankali ya aikata wani aiki ba har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. So zaka ga ana ta ƙoƙari a ce a bambanta addini da siyasa, nan harkokinmu ne na siyasa, can kuma harkokinku ne na addini. Yawwa, to sai dai mutum ya cire rigar musulunci. In ka ce kai ba musulmi ba ne, ya mu ce to shikenan, ya sabga ka, mu ma mu yi tamu. Kuma sannan a matsayinka na koda ba musulmi ba, ai an umarce ka da yin adalci, ko a ce ai ayi adalci ko. Sannan kuma tunda zaka mulke mu mu musulmi, to ai muna da haƙƙi a kanka. Saboda haka muna da, ina iya tunawa a shugaban ƙasar Senegal, Senghor sunansa, na a lokacin Bola Shehu Ibrahim, sai aka yi wani abu kamar mu kira shi a matsayin kamar constitution na Senegal. Suna da sunan da suke gaya masa tunda ai France ne suka raine su. To sai aka kawo masa ya bita na abin da aka rubuta na dokokin ƙasa. Da ya duba, ya sa aka duba, aka karanta gaba ɗaya, sai ya ce to yana da mulahazat, gyararraki. Wannan dokokin ƙasar da aka rubuta an shigar da batun aure da saki da rabon gado. Ya ce waɗannan matsalolin mu musulmi ba mu da buƙatar wani ya gaya mana yadda za mu, domin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam a addininmu na musulunci ba su bar mana komai ba face sun mana bayani. Da haka a cire waɗannan a cikin dokokin ƙasa, don musulmi ba zai yiwu ya bar umarnin da aka yi masa ya bi na wani daban ba. Na ɗaya kenan. Ya ce sannan abu na biyu, a sami a yi tarjamarsa zuwa larabci don a raba wa shauran malamai na ƙasar Senegal su duba, watakila su gano wani abin da ni ban gano ba su gyara. A yi tarjamarsa zuwa haka. Shi kenan iktirahin da ya rubuta musu. Saboda haka ba ka da dama kai musulmi ka ce ga wani guri da za ka shiga wai addini ya bakka ka gama abin da kake, wai in ka fito sannan addini Ya shige ka, baka da wannan damar. Da haka nan ban ɗaki za mu shiga, musulunci bai bamu mu shiga kai tsaye ba. Aƙalla ina ga karatun ban ɗakin nan mun yi wajen sati 4 ba mu gama shi ba. Kai ka ji addinin musulunci ala karatun ban ɗaki mataki mataki, tun daga kan ya za ka shiga, ya za ka fita, me haɗarin da yake cikin ban ɗaki, ya za ka kaucewa ban ɗakin, kai yanayin zaman, yanayin durƙusan da za ka yi na biyan buƙatar sai da aka koya. Me za ka yi a ban ɗaki, me ba a yadda ka yi a ban ɗaki ba, duk sai da aka faɗa. Kai ina ne ake kalla, ina ne ma ba a yadda a kalla ba in za a yi biyan buƙata, sai da aka nuna duk addini. Saboda haka kusan satin mu 4 muna cikin babin ladaban biyan buƙata, kuma a cikin littafin Bulugul Maram. Wataƙila aka ƙara shiga kuma wani littafin ka ƙara ganin wasu masail ɗin wanda shi Alhafiz Ibn Hajar bai kawo su cikin Bulugul Maram, wanda suke da alaƙa da sha'anin banɗaki. Saboda haka musulunci bai bar mu komai komai sai da aka koya mana har shiga ba. In kwa addini bai bakka a banɗaki ka yi yadda ka ga dama ba, to kuma ina ga shauran gurare za a ce a baka ka yi yadda ka ga dama. So to shine ai. So wannan kira ne muke ga irin public figures ake ce musu a turance da celebrities haka, irin wanda suka yi suna a social media da waye, musamman mata. Musamman mata za ka ga suna yin wasu abubuwa wanda na ba daidai ba ne, saboda su ja hankalin duniya, saboda su samu ɗaukaka, saboda su samu followers. Sai an yi musu magana sai su dinga nuna suna da 'yancin su yi a ƙyale su yi abin da suka ga dama, wane ne wane ne kaza kaza, suna yin maganganu. So akwai abin da idan ana yi wa addini izgilanci yakan iya bayuwa zuwa ga ridda. Idan ya zamana ana nuna addini bai isa ba, ko ni na yi waye wadda na fi ƙarfin a ce ko ina addini ya mun kwaba. An fahimta? Ana lura da wasu mata da sun samu ɗaukaka zaka ga suna yin abubuwa wanda bai kamata ba. In an musu magana an ce ku musulmai ne, musulunci bai yadda da wannan ba, sai kaga suna yin wasu maganganu wanda suke nuna kamar su wayewarsu ta fi ƙarfin a ce musu wani kaza kaza da shauransu. To dai duniyan nan ba yawa ne da ita ba, kuma bata taɓa ɗaga mutum ba ta sauke shi. Eh, haqqan ala Allah, Allah ya rafa shay'an min ad-dunya illa wada'ahu. Tabbas ne ga Allah, in dai ya ɗaga wani abu na duniya sai ya ajiye shi, ko menene. Wai wata taguwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ana tsere ba a tsere mata. Gasar tsere ka san sunna ce, amma sibaqul khair na dokuna saboda shirin yaki, wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khair. To idan za a yi tsere, wanda duk ya zo ya ari taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai tsere, taguwar ce za ta tsere, shi zai ci gasa saboda ƙarfi da fawa. In ban manta ba ita ce kasuwa'u. Yau saboda haka ba a tsere mata. Ran nan sai aka tsere wa kasuwa'u. Da aka tsere wa kasuwa'u shine sahabbai suka zauna jungun jungun yadda kaga an yi mutuwa, an yi jungun jungun da an tauka tagumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce, me ya faru, me yake faruwa ne? Daga ce wai kasuwa aka tserewa. Yanzu shine wannan kuka zauna duk wannan jungun jungun din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai babu wani abu da Allah zai daga a duniyar nan face ya ajiye shi, ko menene. Ba wani abu da Allah zai ɗaga shi a duniyar nan face ya ajiye shi. To kada followers da mabiya da masoya da waye da turawa wanda suke shirya wa addini makirci yau zagon ƙasa su ruɗe ki da baki wani kuɗi da kai ki wasu gurare wanda yake nuna kin ɗaukaka a duniya, wannan ya ruɗe ki. Rayuwar ba ta da yawa, kuma maɗaukaka dai a duniya an yi su iri daban-daban. Wasu ma baka san su ba, an faɗe su ma baka san sun wuce kamar ba a yi ba. Yawwa, saboda haka ko ina addini yana bin mu, ba wani guri da za a ce wai addini mu daban addini daban, ba wannan gurin sam sam sam. Musulmi bai da wannan. Duk inda yake akwai abin da Allah ya ce masa ga yadda zai, ga yadda zai, ga yadda zai. Akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ga yadda zai, ga yadda zai, ga yadda zai.
Indai irin wannan guraren ba a ƙyale mutum yayi da ka ba, to ba wani guri da za a ƙyale shi yayi da ka. To hadisin da muka tsaya muka kwana a wancan satin shine hadisin Isa ibn Yazdada. Hadisin Isa ibn Yazdada mun yi na Suraqatu, shine muka yi kissarsa ko Al-Mudliji, ita ce kissar ta tsare mu ba mu yi karatun ba, wanda ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari a hijira, yake so ya samu kyautar raƙuma 100, Allah bai bashi dama ba, Allah da yana da rabon shiga musulunci. Yawwa, shine 112. To wa an Isa ibn Yazdada an abihi radiyallahu anhu ma qala, an karɓo daga Isa ibn Yazdada, nan sai yi mun wasali guda biyu, Isa ibn Yazdada da Isa ibn Bazdada. Ka san da rubutu ba ɗugu, an sha gwagwarmaya ba daga to ai shi balarabe bai da buƙatar kai masa ɗigo, saboda haka ba buƙatar ɗigo, yarensa ne, ya san wannan siyaƙin aka rubuta aka ce kaza, ya san me ake nufi. To me ya kawo aka yi ɗigo? Shine mu da ba larabawa ba, ajamawa da suka shigo addinin musulunci za su yi mu'amala da alƙur'ani, za su yi mu'amala da hadisi, to dole ana buƙatar ɗigo, in ba haka ba sai a halaka. Shi yasa har yanzu kake samun wasu masail ake yin saɓani a kai, wane wasali ne a kai, wane ɗigo ne a kai. Yanzu shi wannan da Bazdada da Yazdada a rubutu na imla'i duk ɗaya za ka rubuta. In aka cire ɗigo ka zo ka ga Bazdada shine Yazdada, ba za ka ga bambanci ba a rubutu. Bazdada ya kawai za a cire sai a ɗiga ba, amma harafan duk su ne. Kamar yadda jannatu da hayyatu duk ɗaya za a rubuta, maciji da aljanna. Shi yasa aka ce wani irin wannan da bai san yake koya a kansa karatu, shi ba zai je makaranta ba, kuma ana rubutu ba ɗigo, da ya je ya ga hadisin alhabbatu sauda shifa'un min kulli da'in, sauda ɗin na habbatu sauda da annabi sai ce waraka ce daga dukkan cuta, shi sai je karanta alhayyatu sauda, bakar macijiya. Kuma yadda aka rubuta alhabbatu sauda ɗin haka alhayyatu za a rubuta in aka cire ɗigo. Da ya je ya samu bakan macijiya ya ci ya mutu, ya ci ya mutu a matsayin shi ya ga karatu hadisi an ce magani ne, zai sha magani. So Bazdad, Yazdad duka ɗaya ne. Daga baya wato shi yasa aka yi misali hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, wani sahabi ya shigo masallaci sai ya ga an yi ruku'u irin yadda muke ƙuyan nan, wai kai maza ga baka je sahu wai ka yi ruku'u saboda ka samu raka'a. To shikenan wannan sahabi yana tahowa sai ya ga an tafi ruku'u, in kuma ya tsaya yana tsammanin in ya tsaya ya kai sahu za a ɗago, kawai sai ya rabka ruku'unsa a nan. Kuma da ya tashi sai bai matsa ba daga nan, sai ya ci gaba da sallarsa a nan, mun fari da kalfar safi, bai shigo sahu ba, a nan ya ƙarasa, saboda bai da karatun ya yi diddike ya shigo kuma cikin sahu, sai ya tsaya a nan. Da aka idar da sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle shi ce, me yasa na ganka kai sallah kai kadai, mun faridan khalfas saffi, kai kadai a bayan sahu baka shigo sahu ba? Sai ce, ya Rasulullahi alaihi wasallam, ai na shigo ne na ga an yi ruku, ina kwadayin in samu raka'a, in samu jami'i. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, zadakallahu hirsan, Allah ya ƙara ma kwaɗayin san samun jami'i. To sai ya ce wala ta'ud. To a nan wasu sai suka wasalce allik kafan nan suka ce rufa'a ce wala ta'ud, Allah ya ƙara ma kwaɗayin samun jam'i amma kar ka sake yi daga yau. Wasu kuma sai suka ce a'a, taye wala tu'id, allik kafan nan wasali ƙasa ne akai, kuma a larabci kana canja wasali ƙasan ma'ana ta canza. In ka sa rufu'ar ma'anar daban, in ka sa kisarar ma'anar daban. Zadakallahu hirsan wala ta'ud, Allah ya ƙara maka kwaɗayi kar ka sake yi. In ka ɗauko rufu'ar ka da ita kanta, sannan ita ainun ɗin ka sa mata wasali ƙasa ka ce falatu wala tu'id, to shi kuma Kakka sake sallar. Sallar ka ta yi. Ba sai ka sake ba. Duk ma'ana ta fita. Allah ya ƙara ma kwaɗayin jam'i. Kai abu ya yi kyau. Ba sai ka sake sallar ka ba, sallar ka ta yi. A'a, Allah ya ƙara ma kwaɗayin jam'i, amma kakka sake zuwa masallaci kai sallah kai kaɗai a bayan sahu ba ka riski da sahu ba. To a nan kenan in ka taho masallaci, in ka tara an yi ruku'u sai kai ruku'u a ba, to ka saba umarnin wancan hadisin. To shikenan sai ka ce to shikenan idan na yi ruku'u, ai can annabi ta yi kai ya sake, ma'ana kai ya sake yin sallah shi kaɗai a bayan sahu. To idan kuma na yi ruku'un da aka ɗago kuma sai na diddigo na diddigo na ƙaraso na shiga sahu ba, ko shi ma ya matsala ce daban ba waccan ba. To Imam Malik a cikin Muwaɗɗa ya kawo sahabbai da suke ɗan yin wannan dindike ɗin haka, su yi ruku'u kuma daga baya su taso kuma su shigo cikin sahu. An fahimta? Yawwa, Imam Malik cikin Muwaɗɗa ya kawo wannan karatun. To kuma dai ba shine karatunmu ba, amma dai ina ba da misalin yin rubutu ba ɗigo ba wasali, irin yadda yake canja. Ma ya halatta. Eh, ya halatta yi. An fahimta, ya halatta. Yau abin da nake beken mutane shine wato mutum ya yi ruku'un a baya kuma ya tsaya bai ƙaraso cikin sahu ɗin ba, shine bai ba. Kuma abin da dai shari'a ta fi so ma dai, mu ɗin ƙuyan mu ce da yawa da kuma san arha. Kaga in ka samu ruku'un ai ba yi tsayuwa da kai ba, ba yi karatun Fatiha ba, ka samu wata ƴar garaɓasa nan kuma ka samu raka'a. Yawwa. So abin da aka fi so, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in kun zo sallah ku zo cikin nutsuwa. Fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Abinda kuka riska ku tafi a nitse, abin da kuka riska ku cika, abin da ya kubuce muku ku rama, sai ku cika. Abinda kuka ya kubuce muku sai ku rama. A wata riwaya duk da nan ɗin ma ya zama rigima, fama fatakum fa atimmu, fama fatakum faqdu. Ruwayoyi guda biyu. Shine zaka ga rama sallah tana bambanta. Wasu in su ta ƙare su da ita farko sai su yi, mu kuma ta malikiya mu sai mu cika. Yawwa, to kowanne lafazi ne na riwaya ya saba, faqadu da fa'atimmu. To a irin wannan ba a saɓani, wanda ya ɗau faqadu riwaya ce ta inganta, wanda ya ɗau fa'atimmu riwaya ce ta inganta, kowa zai yi nasa. Wanda yawwa ya qada'i kenan, wanda kuma ya itimami shi ma duka riwayar ta nuna shikenan, ba saɓani ba rigima. To radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Isa ibn Yazdad ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idza bala ahadukum, in ɗayan ku ya bawali, falyansur zakarahu thalatha marratin, ya karkade al'aurarsa so uku. Kaga wannan shi ake cewa naturu kenan, nasuru, wato karkade al'aura so uku, ya dan me? Dan inqa'i, mutum ya tabbatar a bawalin nan ya daina ɗiga, ya tsaya kyam. Dan me? Dan gudun kada ya zama da shawara kuma ya tashi ya zuba jikinsa kuma ya je ya alwala ya sallah. Wanda bai da tsarki bai da alwala, wanda bai da alwala bai da sallah. Na fata kaga sai a koma wa wancan hadisin da muka baro da cewa mafi yawan azabar kabari daga bawali ne ko? Yawwa. To rawahu Ibn Majah bi sanadin da'if. Ibn Majah ya rawaito hadisin da sanadi mai rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tarbiya ne babba, yana shiryar da mu zuwa abin da za mu samu arziki kuma za mu gyara lamarin addinin mu da duniyar mu. Saboda haka yayin da tsarki ya zamo sharaɗi na ingancin mafi yawan ibadu, da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula da bayanin tsarki da kyau, ya sharhin wato hanyoyin da ake bi na yin tsarki. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wanda zai biya buƙata da yayi istibra'i, ma'ana gusar da abin da yayi wanji na bawali a jikin al'aura, don ya tabbatar cewa ya tsarkaka daga najasa, don kada tufafinsa ya najastu, don kada tsarkinsa ya ɓaci kuma sallarsa ta ɓaci. So da haka shi wannan na ɗin wajibi ne. Za a ga a littattafanmu na fiƙihu na Malikiya ana kawowa. Wajibi ne na ɗin, mutum ya tabbatar ya karkaɗe al'aurarsa don wato ya tabbatar ya yi istibra'i. To.
To an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam sa'ala ahla Quba'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mutanen Quba. A Quba kilomita 6 daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, an yi hanya ƙwaya ɗaya yanzu ana ce mata Darbus Sunna. Ƙwaya ɗaya ba kwana haccan tun daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka hauta to za ka tafi, amma za ka tafiya kilomita 6 ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa Quba wani zubin a abin hawa, wani zubin a ƙafa. Ya ce wanda duk ya tashi daga gidansa ya je masallacin Quba ya nafila raka'a biyu, za a bashi ladan hajji cikakke da umra, ko kuma ladan umra cikakkiya. Quba ɗin nan. Saboda haka in an je Madina, Allah ya azurta mu zuwa Madina, to a tambayi Darbus Sunna a je. Zuwan da muka yi na ce bara waccan da muka je muka bi hanyar, na ce da abokan tafiya to mu tafi a ƙafa. Eh, mu mu dan mu jarraba. Ai amma dai mun tafi. Eh, kilomita 6 mun tafi. Yayi daga wato rawul ɗin Baban Gwari kenan, ko zai kai da zai kai yafi da Wanau. Ina ga ai daga rawul ɗin Baban Gwari zuwa Dawanau ai zai kilomita 6 ko zai kai 6, to zai yi kamar daga nan zuwa Dawanau. Eh, to amma kuma an yi hanya ce ƙwaya ɗaya mai kyau wadda zaka taka a ƙafa, sannan kuma sun ɗan yi irin 'yan baburan nan da ake ɗan ɗaukan mutum biyu haka a cikinsu ana tafiya. Yauwa, ana rage wanda ba za su da abin nan za su hau su tafi. To da muka je Quba ɗin ne muka je Bi'irul Khatam, rijiyar da zoben Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Ka san kana fitowa daga Quba tana nan, amma sun rufe ta sun sa tayal haka, sun yi alama na tarihi yadda in an zo za a nuna cewa gurin ne. To kuma haka da masallacin za ka je ka tadda Bi'ir Garasin, ita tana nan. Da ruwanta aka yi wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanka da yawa fati, shi kuma ya ce a ɗebo ruwan, kuma ruwan yana nan har yanzu. Kuma ya taɓa yin alwala ya rage ruwan ya zuba a ciki, ko ya kurkura ne ya zuba a ciki, ya ce ruwanta na aljanna ne, daga an yi mata wannan ɗin wayar ɗin aljanna ita Bi'ir Garas. To ita tana nan, ruwan kuma yana nan. Manzo Allah ya ce kuma ruwanta ya fi kowanne daɗi. To ana sha, mun sha sha sosai kuwa. Eh, Bi'ir Garasa sosai kuwa. Muka je ga ma inda manzo Allah in ya je gurin rijiyar ga inda yake nafila yake sallah, sun sa da duma a cikin gurin yana nan, rijiyar tana nan yadda take. Eh, wannan shi Muhammad bin Salman shi ya buɗe da sanda wahabiyancin yake da ƙarfi kafin yanzu su sassauta, da sun rufe saboda kamar suna ganin wani bauta za a je a yi rijiya ko wani abu. To yanzu da ya zo duk ya sassauta, aka bubbuɗe guraren tarihi, aka sa allo ga ta ga hadisin da Annabi ya faɗa, ga tarihin da gashi gashi gashi. Tana nan Bi'ir Garasin, ita ma duk a Quba ɗin take, tana gefen Quba. Idan Allah ya ba mutum dama ya je tunawa da waɗannan gurare na tarihi, yana kaga in ka sha ruwanta ka sha ruwan aljanna tun a duniya. Eh, Allah ya azurta mu da sha albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ahala Quba, mutanen Quba kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi hijira nan ya fara sauka Quba. Saboda ai sai ka tadda Quba kafin ka je Madina. Saboda haka a nan ya fara sauka, a nan ya fara yin masallaci. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. To masallacin Quba kenan. Inda manzo Allah yake faka taguwarsa in ya je, yanzu kuma yana cikin masallacin, amma kuma an yi wata alama ta shati, su dai ba za su gaya ma ba. Amma in kana bin littattafan tarihi na Madina, yawwa irin su wannan menene bi akhbarul Madina, to za ka ga suna faɗa. To su za su yi alama sai su yi shiru, wanda ya sani sai ya gaya ma. To alamar da take masallacin an yi wani, in ka shiga sahu dab da sahun gaba, to nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faka taguwarsa idan ya zo a abin hawa. Alaisa. To yanzu da aka faɗaɗa masallacin yana ciki, kamar yadda ka san masallacin Madina, duk wani abu da ka sani na tarihi ba a goge wa masallacin Annabi. Duk wani abu da ka sani kawai an yi mai wata alama wadda su in sun zo za su san nan kaza ne. Eh, saboda haka akwai adan duk waɗannan fulolin, akwai adon gwal da aka yi na wasu bishiyu da gwal aka yi ado, aka yi fenti da gwal, aka yi zanen bishiyu. To nan shine iya tsawon masallacin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai suka yi wannan alamun. To iya tsahonsa kenan, bai wuce haka ba. Sannan akwai inda suka yi alama na iya girman shi ma masallacin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, to duk abin da yake wajen nan tausi'a ne. Sannan akwai wata taga da sai ka rasa meye dalilin wannan tagar. An yi masallacin nan, an yi waye, ga wata taga kuma an bar ta a buɗe, tana kallon raudar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana kallon shabbaki. Meye hikimar barin ta a buɗe? To ɗakin da na aka mai da Nana Hafsatu ne lokacin da za a yi tausi'ar masallaci. Ina ga lokacin sai na Umar za a ƙara buɗe masallaci, aka nemi ta ba da ɗakin ta. Shine ta ce ita ba za ta bayar ba. To sai na Abdullahi dan Umar ya ce mata tunda dai so take ta zama tana kusa da gurin, tana gano shabbaki rauda, to ga ɗakinsa ya bata, tunda ga taga nan za ta dinga kallo rauda, to shikenan ta da nan. Sai ta ce to sai an mata alƙawari, lokacin sai na Usman ne, sai an mata alƙawari ba za a rufe tagar ba. Sai aka ce ba za a rufe ba, an batta har ba za a rufe ba. To shine duk wanda ya zo kuma yake barinta har yau ɗin nan ba a rufe ta ba. Tana nan, sai dai kaga yar kyamara an sa tana yin aiki a gurin, amma dai tagar tana buɗe. Eh, to kuma alimul Madina ana bi za a ga duk suna kakkawa. To ita Quba nan manzo Allah ya fara sauka da hijira kafin kuma ya ƙarasa. To ya tambayi mutanen Quba alaihi salatu wassalam, ya tambaye su ce inna Allah yuthni alaikum, ce ku mutanen Quba Allah yana ta yaban ku, Allah yana ta yaban ku, me kuke yi ne? Faqalu, sai suka ce inna natba'ul hijarata bil ma, mu tsarkin bawali dobul muke yi, sai mun fara yi da dutse sannan mu yi da ruwa, biyu muke. Kaga kowanne zaman kansa yake. In kai da dutse, in dai an ɗauke najasa yayi tsarkin hijara, idan kai da ruwa ma zalla ba dutse yayi. To su sai su haɗa biyu, sai sun fara yi da dutse sannan su kawo ruwa. To shine Allah yake yaban su, ce fihi rijalun, a masallacin nan na Quba akwai wasu mazaje da yuhibbuna an ya haru, da suke so su tsarkaka, wallahu yuhibbul mutahhirina, Allah ko yana son masu tsarkaka. Yawwa, to da haka sai manzo Allah ya ce me kuke yi ne Allah yake yaban ku? Shine suka ce ga abin da muke yi. Rawul Bazzaru bi sanadin da'if, Bazzar ya rawaito da sanadi da ifi, amma asluhu fi Abi Dawud, asalin hadisin yana cewa Abi Dawud wa Ibn Khuzaimah min hadisi Abi Hurairah biduni zikri li zarati. Hadisin ya zo ingantacce a cikin Sahihu Ibn Khuzaimah daga hadisin Abi Hurairah, amma shi da ruwa kawai suke wanka, ba da ai da ruwa kawai suke tsarki, ba da dutse ba. An fahimta? Shine abin da Imam Nawawi ya tabbatar, da ruwa kawai suke yin tsarki ba da dutse ba. An fahimta? Me yasa ake yaban yin tsarki da ruwan a wannan lokacin? Dutsen a lokacin babu shi, ai ruwan babu shi da yawa a lokacin, sahara ce, ruwan wahala yake yi. Sai nan kuma sani ruwan wahala yake, saboda haka da dutsen aka fi amfani. To da haka in ka nemo, akwai nemo ruwan akwai wahala, sai a baka ladan wannan. To da haka sai zama ana faɗar falalarsu saboda su suna ƙoƙari su samo ruwa su yi tsarki da shi. Na'am.
Dan kai yadda shari'a ta ce, sai kuma ka tashi sai ka ji kamar ya To sai ka koma ka
Na'am. Na'am. Sosai kuwa, sai mutum ya wanke gurin da ya ɗiga sannan kuma ya sake yin tsarkin.
Ba zai yi.
A'a, ba zai yayyafa ba, ai sai ya cuɗa ma. In ya zuba ruwan sai ya dirza gurin, shine gusulu. Ai wato yaro, tun yaro ya fara cin abinci ko suka ce in ya fara cin abinci to bawalinsa wanki sai a wanke. Manzala ita kwa jaririya ma tuni ma kawai ita wankewa za a yi, ci yugusalu min bawlil jariyati wa yurashu min bawlil gulami. Ita jaririya mace ko tana jaririya in ta yi bawali wankewa ake. In ya ɗiga, a gaya wa mata ba yayyafa za su yayyafa ba, a'a, in mace ce sai in suka zuba ruwa a gurin sai sun cuɗa. Shi kam jariri namiji sai a yayyafa. Suka ce zuwa lokacin da zai fara cin abinci, in ya fara cin abinci shi ma bawalinsa ya zama ɗaya da kowanne. To balle kuma babba, shi babba in bawalinsa ya taɓa to fa bayan ya zuba ruwa ba iya yayyafa zai, bayan ya zuba ruwa sai ya sa hannu ya cuɗa. Shine ma'anar gusulu a Larabci, a zuba ruwa a cuɗa. Shi kuma na dahu a yayyafa kenan ba tare da cuɗa ba, ko rashu yayyafa ba tare da, to inda aka ce yayyafa za a yi, akwai kuma ihraku, a kwara ruwa. Yawwa, kamar yanzu idan babba ya bawali a masallaci to nan sai a kwara ruwa, ma'ana a zuba da yawa ya hau kan To nan ba sai an dirza ba, kawai kwara za a yi ko kamar yadda wancan ya zo ya bawali a masallaci, wanda zai ce fa amara bi zanubin min ma'in fa uhriqa alai, ya umarni a kawo sanho na ruwa, ruwa guga guda, a zo a juye a kai. An fahimta? Yawwa, amma in ya taɓa riga cuɗa ake.
Shi ba kamar ko ne shi ruwa ba ruwan da ya ɗiga
Na'am. Gini zai yi akan yaƙini. Eh, idan kokonto yake, to gini zai akan yaƙini, kawai ya ƙaddara bawalin ne, ya je ya wanke, ya zo ya sake alwala.
suwa
Eh, sai ya shiga gidan wanka.
yana to ba ka jika kayan ka ake da
Eh, sosai kuwa, sai ya shiga cikin gidan wanka, ya je sai ya gyara sosai, ya yi yadda ya dan ya yi sallarsa ta karɓu. Saboda in ya ba wai iya gun kawai, ai ko yana jikin mutum zai iya ɗagowa ya dirza.
ya cuccuɗa ya Idan ka san idan da ruwa a hannunka, taɓa wannan ma da zaka sai wani ya nuna alama
Eh. Ruwan za ka zuba, in ka zuba sai ka aje ruwan.
tunda da ruwan shi ka kama a lokacin da kake so ka gano najasa, to ka tattaɓa gurin da za ka yi zargin ma cewa to nan ne ka rasa.
Mm. Na'am. Na'am. Eh, to idan aka shiga wannan an koma karatun ahalari. Fa in ta ayya fa in iltabasat kenan. Yawwa, in ta rikitar kawai, yawwa, shikenan sai a yi wannan.
Na
Abin da za a kenan. Amma ƙoƙari zai yi ya gano inda take. Idza ta'ayyanatin najasatu, sai ce gusila mahalluha. In aka ga inda najasa take, to sai a wanke iya inda take. To a farko kan ya taɓa ruwa, ya ji cewar alamar wani ruwa kamar abu ya ɗiga a jikin wandonsa. To hikimar da zai kai tsaye kai ya komai, abin da zai kawai ya shiga gidan wanka. Ya shiga gidan wanka sai ya cire wandon, sai ya buɗa, sai ya ga ina ne inda ya ga danshin. To shi kenan sai ya maza ya ɗibi ruwa sai ya yayyafa, ya zuba. In ya zuba sai ya aje ruwan kuma sai ya dirza, ya dirza, sai kuma ɗebo wani ya cuɗa. To ya wanke mahalla kenan, bai da wani iskali. To tsarin da zai yi kenan sai ya samu kuɓuta, ya samu lislama. Amma in ya ce zai amfani ga ruwa a hannu kuma ga duba, to zai ɗiɗɗiga ruwa a wani guraren kuma abin ya rikice masa. Yawwa, to abin da zai yi kenan a karan farko.
Sai dai kawai mutum ya ƙoƙari dai ya ga ya yi ya ɓata lokaci a kan.
Ya haka ya kamata mutum ya bawali ya tsaya ya tabbatar ya tsarkaka, bawali ya gama fita, shikenan.
Yawa duk abin da ya biyo baya ba kawai haƙura ya san
Yawwa, ya tabbatar ya tsarkaka. An fahimta? To shine. Amin. Hadisi na ƙarshe, ai shine ma na ƙarshe wannan ko? Saboda haka wannan shine ƙarshen babin adabu qada'il haja. Mun fahimci abubuwa da yawa wanda za mu kula da su. Daga ciki mu kula da girmama abin da yake da sunan Allah a ciki, kan mu shiga da shi ban ɗaki, kan mu shiga ban ɗaki ba tare da mun yi addu'ar shiga ba. In mun fito ko mu yi addu'ar fitowa ta gode wa Allah. Shiga da ƙafar hagu, fita da ƙafar dama. Addu'a lamani a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is. In an fito gufranak da ƙafar dama. Alhamdulillah allazi azhaba anil adha wa afani. Tanadar abin da za a yi tsarki da shi kafin a shiga ban ɗaki na ruwa ko dutse. Karkaruwa daga idanuwan mutane, kada a yi bawali inda mutane za su dinga ganin inda mutane suke wucewa. Sannan kada kana bawali ko kana biyan buƙata kana magana. An ji dai tsawon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yadda ake yin zaman, ta yadda zaka kafa ƙafarka ta dama ka dogara a ta hagu don ka samu isa matuƙa cikin tsarkaka daga bawali, tsautarwa daga yin wasa da haka. Sannan hani ga kallon alƙibla ko bawa alƙibla baya lokacin biyan buƙata. Amma wannan a daji, banda ban ɗaki. In a ban ɗaki ne ko ina ma ka kalla, babu dama. Hana shafar al'aura da hannun dama, hana yin tsarki da hannun dama don girmama ta, yin bawali akan hanyoyi na wucewa inda mutane ba a so, inda mutum zai gani ya ce kai Allah wadaran wanda ya kashin nan a nan ko bawalin nan a nan. Gurin da mutane suke zama su yi inuwa ka je kai musu bawali a gurin, da shauransu. Guraren da ruwa yake gangarewa, ƙarƙashin bishiyu masu ‘ya'yan itatuwa wanda kamar mangwaro da shauransu, ka je ƙarƙashinsa kai bawali, mutum ya bawali ko ya bayan gari, da gefen ruwa mai tafiya. Sannan yin tsarkin hoge da ƙashi an hana, abincin aljanu ne. Haka yin tsarki da kashin dabbobi domin shi ma najasa ne. Haka an hana yin tsarkin hoge da mafi ƙaranci daga duwatsu guda uku. Sannan hadisan babin sun nuna mana ana so mutum ya haɗa tsarkin dutse da kuma na ruwa, falalar tafi haka.
Wannan shine gaba ɗaya abin da muka karanta a tsawon sati kusan 5 a cikin wannan babin. Allah ya datar da mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Insha Allah. Sai mu tashi sabon babi ba babu musulmi wa hukumul junub insha Allah. Sai a tsayar da karatu.